Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Idan yau ne farkon zuwa ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe. Ga wata kalma nan za ku ga rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana ita. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like. A bidiyon yau mun zo muku da bidiyo ne akan yadda ku canza abokinku status. Misali a ce abokinku ya yi wani status haka, ya yi status ɗin hotonsa ko kuma hoton wani abu ko kuma bidiyon wani abu. Za ku iya samun status ɗin nasa, za ku iya canjawa ku saka hotonku ko kuma ku saka wani bidiyon daban ko kuma wani status ɗin daban a wajen status ɗin nasa. Ya zama na kenan kun canza mai status. Yanzu abin da za mu yi, za mu zo mu shiga wannan application ɗin kamar haka. Za mu zo mu shiga shi nan akan screen ɗina, zan ajiye muku link ɗin application a description ɗina. Domin ko kun je Play Store kun je kun yi searching, ba za ku gan shi ba domin babu shi a Play Store. Zan ajiye muku link ɗinsa a description. Za mu zo mu taɓa shi mu shige shi kamar haka. Yauwa, bayan ya shigo haka, bari mu je mu dubo status ɗin da za mu canja. Bari mu shiga WhatsApp ɗinmu. Bari mu shiga WhatsApp ɗinmu. To idan muka shiga WhatsApp ɗin, za mu je mu dubo status ɗin za mu canza. Misali za mu canza wannan. Za mu canza, kun ga wannan hoton da ya ɗora. To za mu zo mu canza wannan hoton mu mayar da shi wani abun daban. Kun ga wannan dai hoton da ya ɗora? Kun gani? To za mu je mu canza mu mai da shi wani, mu canza status ɗin, mu canza wani hoton daban daga kai. Za mu zo shiga wannan change friend status ɗin nan. Kun ga gashi nan wayannan biyun na sama, ga su nan za ku gansu a sama, su ne wanda na gani a ƙarshe. Za mu zo mu taɓa wannan na farkon mu fara canza shi tukunna. To misali kun ga watso ni nan wajen, za mu je mu nemo wane hoto ya kamata mu ɗora. Za mu zo, bari kawai mu zaɓa, ai ba dama don a gwada muku ne ku tabbatar, bari kawai mu zaɓi wannan. Sai ku danna OK. Sai ku danna nan OK, nan ma again. To bayan kun danna, kun ga anan ya sake. Bari mu canza wannan, sai mu je WhatsApp ɗin mu nuna muku domin ku tabbatar. Bari mu ƙara sake wannan, za ku zo ku taɓa shi, shi ma. Bayan kun taɓa shi zai watso ku inda za ku ga hotunan ku. Za mu zo mu nemo wani hoton daban za mu ƙara ɗorawa. Bari mu taɓa wannan mu saka shi. Kun ga shi ma ya canju ya koma wannan. To za mu zo kuma sai mu koma WhatsApp ɗin mu nuna muku domin ku tabbata. Yauwa, kun gani wannan Khalifa dama shine muka kalli wannan ɗinsa, shi muka kalli status ɗinsa. To za mu zo mu taɓa. Kun gani hoton da ya ɗora mun cire shi mun saka wani daban. Za mu iya yin screenshot mu je mu nuna mai, kun ga zai ta mamaki, ya san shi dai ba shi ya ɗora ba. Amma kun ga mun canja mai. Za mu zo mu, kun ga wannan ma, kun ga dama hotuna biyu muka ce za mu canja. Kun ga wannan, kun ga mun canja wannan, mun canja wancan, kuma duk sun canju. Kuma kun ga sunansa ne, ba wai editing muka je muka yi ko muka wannan ba. Gashi nan mun canja. Haka kuma za ku ta wannan hanyar za ku je ku canja duk wanda kuke so, za ku canja mai status. Yauwa, mun gode ta kallon wannan bidiyon, mu haɗu a wani bidiyon na gaba.